Masarautar Sharifan Kano, Masarautar Sharifan Kano, Masarautar Sharifan Kano, jagora a Najeriya, Masarautar Sharif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu sauraronmu, muna muku fatan alkhairi akan wannan tarihi da ake gabatarwa na magabata masu albarka. Allah ya bamu albarkacin masu albarka. Kamar yadda na yi jawabi a wancan bidiyo na baya akan ta'asirantuwa ta jihadin Sheikh Usman bin Fodi, haka kazalika wa'insu daga cikin 'yan uwa suka sake neman mu ƙare musu jawabi akan ita ainihin masarautar Sharifai ta Kano. Wannan masarautar Sharifai mai albarka tana wakiltar sharifan da suke Najeriya ga baki ɗaya ne, ba wai ko a bacci ba ko a gyangyaɗi ko a mafarki ba, kuma kamar yadda wa'yansu rana tsaka suka fito suke nema su kasuwanci da sarautar sharifai da kuma ci da addini da kuma ci da ceto. Me yasa ci da addini ko ci da ceto? Ai kowane abu yana bin tsari ne na yaƙi, ko tsari ne na kafi ƙarfin mutane, ko tsari ne da aka ɗauko ka aka yi ma alfarma, ko tsari ne da ka zo ka siya da kuɗi ko ka nema. Akwai waɗansu mutane da za mu ce sharifai ne, ba za mu iya ce musu ba sharifai ba ne. Sakamakon me? Idan baka san baban mutum ba ko baka san kakan mutum ba, ya fito rana tsaka ya rikide yana ihu ya ce shi sharifi ne, sai ka karɓe shi a matsayin sharifi. Saboda me? Ka san shi baka san baban shi ba, ka san baban shi baka san kakan shi ba, ka san kakan shi baka san kakan baban shi ba. To idan ya ce sharifi ne, sai ka taya shi murna, sai ka taya dukkan wani sharifi murna akan mun samu karuwa ta yan uwa. Amma idan an zo fagen wani abu da ya shafi gado, ana ɗaukan shi ne ana miƙa shi ga ahalin wannan abu, su wane ne suka cancanta ko kuma ina ne fi zama daidai bigire. Akwai waɗansu sharifai da suka rikida suke saka alkyabbobi, suke yawo garuruwa don neman wata biyan buƙata akan su zama kamar sarakuna ko masu mulki. To muna ƙara kira ga al'umma na ƙasa ga baki ɗaya waɗanda suka san martabar suwaye ahlul baiti don su ƙare janibi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah gidan shi ake bayarwa, manzan Allah shine mai miƙawa, Allahu shine mu'ti wa Rasuli sallallahu alaihi wasallama huwa alqasim. Allah yana bayarwa, amma fa in ya tashi miƙawa, Allah ta hannun manzan Allah yake miƙawa. Don haka sharifi ba a san shi da roƙo ba, sharifi ba a san shi da biye-biye ba, a je can a faɗi, a je nan a faɗi. Jikokin Muhammadu Rasulullah za su yi koyi ne da kakanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Jikokin manzan Allah su kasance kamammu, kuma daman akwai kamammu, majoratin su kamammu ne. Amma abin da yake ba mu mafarki a cikin wannan ƙasa ta Hausa, hatta kai ta kawo sharifai na state-state suna zuwa gurin masu faɗi su kuka. Hatta kasance idan aka ce wai za a ambaci kalmar maula, ta zama roƙo kenan ko kwaɗayi ko tumasanci. Ita maula a Larabci, maula ya au maulahu, jagora na au jagoran shi, sayyidina shugabanmu, au sidi shugaba maɗaukaki, au sharifin mai maɗaukakiyar daraja, au ahlu baiti yintasib ila ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai kasance yanzu cikin ƙasar Hausa wa'insu al'umma iyayensu ba akan matafiya ta sarautar sharifai ba, kakanninsu ba akan matafiya ta sarautar sharifai ba, rana tsaka suna ƙoƙarin su sai mulki, ko da kuɗi suke siye, kowace hanya suke bi suke nema, Allahu alam bizalik. To muna ƙara sakai irin waɗannan bayanai ne domin al'umma su san sharifai fa ba 'yan maula ba ne, sharifai kuma ba masu kwaɗayi ba ne, sharifai ba masu roƙo ba ne, bal arzikin duniya da lahira wallahi na kakansu ne kuma nasu ne, saboda suna da haƙƙi na musamman akan al'umma. Malamai sun shira, ayoyi sun tabbatar da haka, hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da haka. Da haka sanayya ma ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Qurtubi ya kawo ma'arifatu ali Muhammadun bara'atun minan nar. Ai sanayya da jikokin manzon Allah ma, to wallahi mutum ya barranta da wuta in ya so su da zuciyar shi da bakin shi, ba so da ake na ƙarya ba. Sharifi ya zo ku gaisa kana ahlan wasala ahlan wasala, in ya tafi ka kalle shi a matsayin bakar fata, bakar fata wanda za ka yi kallo ta gira ta hasada, yaya yana jihar Kano ko kuma yana Najeriya, kana cin tuwo miya kuka da daddawa, yana cin tuwo miya kuka, kuma gashi baki gashi kaza gashi kaza, ya za a kalle shi a matsayin sharifi? Hal yastawiyani masala? To wannan al'amari abin dubawa ne. Dukkan al'umma na duniya ga baki ɗaya sun fito ne min batsunin wahidin, min ummin wahidin, min abbun wahid. Ala shi ne Sayyidina Adam Abul Bashar, sai kuma mahaifiyanmu sai da Hawwa'u. Sharifai ba su fito ba sai dukkan wata al'umma ta jinsi ta bashariya sun fito ne ta wannan hasken. Kuma shi kuma Annabi Adamun an koma cikin baɗini na ƙudura ta Allah, shi kai shi ya fito ta hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Dan Allah bai samar da Annabi Adam ba sai ta darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaya kuma Annabi Adamu a cikin Ƙur'ani ko hadisai an taɓa jin inda Annabi Adamu ya Hausa ko ya Fulatanci ko ya Barbanci? A'a, Allah ya ba mu labari, inna khalaqnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wannan buɗaɗɗen jawabi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi wa al'umma. Wa'yansu sun fito ta butunin Annabi Adam, amma a ciki aka fitar da ɗan China, aka fitar da ɗan America, aka fitar da Bahaushe, aka fitar da Balarabe, jilin isir jilin. Haka halitta take sanjawa, take sanjawa. Idan ka ɗauko ka ɗora mizanin na abin da za ka ɗora shi akan mizanin da za ka tabbatar da suwaye sharifai ko kuma suwaye muhajirina ko suwaye ansar, hanya ce mai sauƙi da duniya ta tabbatar da ita, matafiya ta malaman ilimi sun tabbatar da shi. Da haka idan na ce zan koma kan bayanin Annabi Adam, wani abu ne wanda yake mai faɗi mai tsayi. Ina ɗauko jawabi ne akan wa'yansu al'umma da suke fitowa suke kasuwanci da neman kuɗi da rigar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma haramun ne intilaka. Shugaban ƙasar Najeriya, sharifai al'umma ne na musamman, suna da haƙƙi a kan shi. Gwamnan da yake jihar Kano ko kuma yake wani state ɗin inda sharifai, wallahi suna da haƙƙi a kan shi. Haka sarkin da yake gari, sharifai suna da haƙƙi a kan shi. Saboda son jikokin manzan Allah ba haƙƙi na a ba su kuɗi ba, ba haƙƙi na a zo a yi musu abu ba, a'a, haƙƙi a ba su haƙƙi na gaskiya wanda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce a ba su. Duk da haka malaman ƙasar Hausa wa'yansu suna yin iyayensu a kan su nuna wa al'umma su waye jikokin manzan Allah. Wa'yansu kuma ga baki ɗaya ba sa ɗauko ma haƙƙin da za su ɗora shi a mizani a kan jawabi na jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a taƙaice tasirin nasaba idan muka ce za mu yi ta jawabi za mu ƙara lokaci kan lokaci, amma insha Allah a shiri na gaba za mu ƙara fahimtar da ku wa'yansu abubuwa wanda muke tattara shi da za mu shayar da ku Ku san suwaye Ahlul Baiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masarautar Sharifan Kano, Masarautar Sharifan Kano, Masarautar Sharifan Kano, jagora a Najeriya, Masarautar Sharif.